واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon gabatar da wannan ibada ta sallan asubahi. Sannan muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya sanya mana a cikin mizanin kyawawan ayyuka ranar alkiyama. Sannan kamar yadda muka saba karanta wannan littafi mai albarka, Alwajiz fi Fiqh Sunna wa Kitabil Aziz, na babban malami a Dr. Abdul Azim Al-Badawi. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi gafarta wa malam da iyayensa da malamansa baki ɗaya. Wanda muna cikin babin da malam yake karantar da mu sutura da matsayin sutura ga mai sallah a lokacin da yake sallah, da yadda ake ajiye sutura, da kuma yadda mutum yake tsayuwa tsakaninsa da suturansa, da yadda yake sujada, da iya tsayin suturan da ake buƙata ya sa. Insha Allah za mu tashi babi na gaba. Malai ce taharimul mururi bayna yadayil musalli, haramcin mutum ya wuce gaban mai sallah. Mutum yana sallah haramun ne ka wuce a gaban shi, ka wuce ta gaban shi. In yana sallah ya sa sutura, to sai ka wuce ta bayan suturan, ba tsakaninsa da suturansa ba. Kuma da a samu da dama irin wa'annan kurakure muna yi, wanda kusan a sallolinmu da a samu irin wa'annan kurakure. Liman ya idar da sallah, an idar da sallah, wasu suna cika sallah, wani ya haƙura ya tsaya ya tasbihan da ya kamata ya yi, amma shi ba zai iya haƙura ba, wai dole sai ya tashi. Ina dai je da ga wani ma da ga dai buɗe tsakanin wasu wanda suke cika sallah ne ya wuce. Wani ma ga ya tsallake kan wani ya yi sujada, in ya je tasowa in bai tsallake shi da wuri ba sai kuma ya yadda shi. Duk irin wa'annan kurakurai yana samu, kuma wannan kuskure ne. Ya kamata a matsayinmu na musulmi, an faɗa ba ɗaya ba, ba biyu ba, kai koma da ba a faɗa ba, a matsayinka na musulmi in ka yarda cewa wala yahillu wa an yaf'ala fi'lan hatta ya'lamu hukumar lahi bi, kar ka aikata wani aiki sai ka san hukuncin Allah a ciki. To ai ya kamata in da kai ka tambayi wanda kana ganin ya san wannan abu, ce shin ya halasta a musulunci ana idar da sallah ban yi tasbihi ba, babu wani lalura mai ƙarfi in tashi? Wani shi a tunaninsa yanzu lokacin da ake sallan nan an takura shi, to yanzu bari tun da an idar da sallah ɗin nan kawai ya tashi ya wuce gaban mai sallah, shi ba damuwan shi ba ne. To a karantarwa addinin musulunci kuskure ne. Ka wuce gaban mai sallah kuskure ne. A matsayin ka kai kuma wanda kake cika sallah, in akwai wajen da zaka wuce gaba ɗan taku ɗaya taku biyu halasta. In kana cika sallan da wani ya matsu babu wajen da zai wuce, sai ka ɗan yi gaba. In babu kuma guri, wani yana nan a gaban shi ya idar da sallah ɗin, sai ya ɗan matsa kai ka wuce gaba. Duk irin wa'annan ɗabi'un musulmi ana so a same shi da ɗabi'u masu kyau. Amma da dama da ga wani yana sallan, an idar da sallah yana cika sallan, wani ya zo ya yi sujada ya tsallake kanshi, wani kuma ya zo yana buɗe tsakanin wasu na cika sallan wai ya wuce don shi ba ya son ya wuce gabansa. To yanzu bari ya wuce, kuma ba komai ba dai, ba wani laluran da ya zama dole ba ne a shari'a. A'a, shi buƙatar sa ya canza guri ne, ko kuma dai sa wayarsa ne a caji. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Irin wayannan ɗabi'u ɗin addinin musulunci bai san da irin wayannan ɗabi'u marasa kyau ɗin ba. Addinin musulunci ya san magoya bayansa ko mabiyansa musulmi da ɗabi'u masu kyau. Da wannan ɗabi'u ne ba masu kyau ɗin nan Allah ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce wa innaka la ala khulqin azim.
Kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana da ɗabi'u masu kyau. Mu kuma a matsayin mu na al'umman manzon Allah din, Allah ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmil akhir wa dhakara Allah kaseera. Malam ya ce hadisi na farko, wa an Abi Juhaim, an karɓo hadisi da gurin Abi Juhaim, qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya mici Allah tabbata a gare shi ya ce law ya'lamul maru bayna yadayhi musalli ma za alaihi lakana an yakifa 40 khairan lahu min an yamurra bayna yadayhi. Abu Juhaim ya rawaito hadisi da gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa manzon Allah ya ce inda mai wucewa gaban mai sallah ya san abin da yake kansa, a wani riwaya inda ya san abin da yake kansa na laifi, to ya tsaya 40 ya yi masa alkhairi akan ya wuce gaban mai sallah. Malamai su ta kan tattaunawa, wasu ce shekara 40, wasu ce awa 40, wasu ce lokaci 40. To koma a ce minti 40 ne, ka san lalle wucewa gaban mai sallah ko ba ƙaramin laifi ba ne. Duk wa'innan hadisan ina ma da idan an karanta mana mu yi aiki da shi. To amma matsalar shi ne wani zai ji shi yana ganin ya fi ƙarfin a faɗa masa ya aiki da shi. Ko ba magana na ba ne, ba maganan kowa ba ne, maganan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ko maganan manzon Allah a matsayinka na musulmi dole ka mutunta shi. A matsayinka na musulmi in manzon Allah ya yi magana, kar ka duba wanda ya faɗi magana, a'a, da ka duba matsayin manzon Allah ne. Shine Allah ya ce wa in tudihu tahtadu, in kun bi shi kun shiryu. In ka saba wa karantarwar manzon Allah, manzon Allah ya ce kayi ka ki, ka bari ka ki ka bari, ka bata. Kuma kowanne ɗaya daga cikin mu ya san makoma wanda ya bata shine wuta, an bai tuba ba, Allah shi kare mu. Don haka sanin matsayin manzon Allah ne da girmama manzon Allah ne. In an ce maka manzon Allah ya faɗi magana, to sai ka ce sami'ina wa ata'ana. Kar ka irin ne wura sami'ina wa asaina, mun ji mun ki. Su ma ba sun da aka faɗa musu ba sun ce sun ki ba ne, a ba su aiki da shi ba ne. A kai ma idan an faɗa maka ko baka ce ka ki ban baka yi aiki da shi ba, ɗaya ne da ka ce ka ki. Ya kamata mu fahimci wannan. Sai babi na gama da ce suturatul Imam suturatul lil ma'mum, suturatul lil ma'mum. Suturar da liman ya sanya a gabansa to sutura ne ga mamunsa a lokacin da suke bin sa sallah. Malai ce an Ibn Abbas qal, an karɓo daga gurin Abdullahi dan Abbas ce aqbaltu rakiban ala atan, na ta wannan kan haye akan wani ƙaramin jaki na, wa ana yawma izin qarna hastul ihtilam, a wannan lokacin ina dab da in balaga. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli bin nasi bi Mina, manzon Allah yana sallah da mutane a Mina. Famaratu bayna yaday saffi, sai na wuce tsakanin sahu a lokacin da manzon Allah ke sallah da mutane. Fa nazaltu, sai na sauka, wa arsaltu al'atan tarta, sai na sake wannan ƙaramin jaki na je yana kiwo. Wada kaltu fi sabbi, sai na shiga cikin sahu. Falam min kir zalika alayya ahadun, ya ce ba wani wanda ya min inkarin haka. Kaga ashe ya halasta kenan in mutane suna sallah tare da liman, to ya halasta ka wuce ta gaban su ka je ka samu guri ka tsaya ka ci gaba da sallah, ka yi sallah. Ya halasta tunda suturarsu yana gaban liman ne. Amma in mutum shi ne yake sallah, ba za ka wuce tsakaninsa da suturansa ba, domin a lokacin shi ya sanya suturan ne ma kanshi. Amma lokacin da yake sallah tare da liman, to suturan mamudin yana gaban liman ne. Kamar yadda na bayani a karatun da ya gabata cewa idan akwai ƙofofin da za ka zaga ka zo ka shiga sahu din, ya dace ka zaga ka zo ka shiga. Amma in babu sai ka zo ka wuce gaban sahu, ba ka yi laifi ba a lokacin da liman yake sallah da mutane. Sannan kuma akwai kuskuren da mutane suke yi, shi da mutum da ya zo shi ba zai wuce ba ne je samu wurin ya tsaya. A'a.
Shi dai zo ne wani in yayi ruku'i ko ya zara sai ya tsallake kai, sai ya tsallake ta bayansa. To in ya je tasowa baka tsallake ba, ya waje da kai ba. Ka wannan kuskure ne. A wai shi menene gaggawa? Manzon Allah sai amince Allah tabbata gare shi ya ce ba in da ku je masallaci ku samu nutsuwa da tabbatuwa, abinda kuka samu ku sallata, abinda ya wuce ku ku cika. Ko raka'an ƙarshe ka zo ka samu ana tayya, ana tayya, ka samu tayya din, ka samu ladan sallah da jama'a, sai dai rako'i ne baka samu ba, tunda ba a yi sallama ba. Kuma da dama na ga kurakuran da ake, wani ya san raka'an ƙarshe ne da ya zo ya tsaya yana jiran a yi sallama kuma ya yi sallah. Wani kuma bai sani ba, zai tambayi wani wanda ke raka'an ƙarshe ne, in ya ce masa eh, sai ya tsaya sai an yi sallama kuma shi ya sallah. To me aka yi? Ladan sallar da jama'a ya wuce ka. A'a, ka sani cewa ko da ta yi ka samu, ka samu sallah tare da jama'a tunda ba a yi sallama ba. In ka tashi ka cika, kaga ka samu garaba sabi, ga ladan sallah da jama'a, ga kuma ladan sallan da kake kawowa. Amma wani shi kuma shi dai tsaya ne ya ce to bari ya jira makararru kuma wanda sun makara za a sake tsaye da wani jami'a masallaci. Kaga duk wannan da kaga mutane sai kaga ana karantarwa, amma saboda kin aiki da abin da ake karantarwa sai ga mutane ba su fahimta. A lokacin da mutum yake jin karatu yana aiki da shi, to a lokacin Allah zai taimake shi wajen kiyaye hukunce hukunce din. Amma lokacin da ya ji bai sa aiki ba, to kuma sai ya manta. Abin da ya ci ba fahimta ba kenan. Ka san an ce abu kaza farilla ne, abu kaza sunnan manzon Allah ne, to yi iya bakin ƙoƙari ka sa shi a aiki. In ka ga wani yana yin sabanin haka, da hikima da dabaru yanda shi ma zai fahimci sunnan manzon Allah, kai masa. Allah ce udu ila sabila rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana. Allah ce kai kira zuwa ga hanyar Allah da wa'azi da hikima ingantacciya, yanda kowa zai fahimce ka ba tare da raina shi ba, ba tare da walakanta shi ba, ba tare da tozarta shi ba. A'a, da hikima. Akwai wa'azin da zaka yi ma al'umma gaba ɗaya, akwai wa'azin da zaka samu mutum a keɓance ka yi masa. To wa'azi na keɓance yana buƙatar hikima, kamar yadda wa'azi na gaba ɗaya shi ma yana buƙatar hikima. Manzo Allah ce bashiru wala tunaffiru, yassiru wala tu'assiru. Don haka mu iya bakin ƙoƙari wajen aiki da abin da muka ji. Allah ya sa mu dace. Insha Allah nan da sai abin da na faɗa ni daidai, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu ladansa. Wanda ne kuskure, wanda ya gano kuskuren ina buƙatar gyara, inda ni da ku baki ɗaya ban gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wataala ya kaddara ya kuskuren, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi yabe mana. Allahumma izzana bi izzatil Islam wa akrimna bi karamatil Qur'an. Allahumma man aradana wa arada al-islam bi sharrin barud sharru alayh. Allahumma aminna fi awtanina wa asli a'immatana wa wulata umurina ya rabbal alamin. Ya jabbaru ya qahharu ya zal jalali wal ikram. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.